Baba Suda, Sarkin Labari.
Ina kuke masu mata ɗaiɗai? Shugaban ƙungiyar masu mata ɗaiɗan a nan Kano ya ce ya gano idan ka ga mutum ya cika ƙunci ga saurin fushi da yawan faɗa, ka nemar magana ya hayayyako maka, to idan ka bincika watakila matarsa ɗaya.
Domin duk mai mata ɗaya baya rabo da damuwa, baya rabo da fargaba. Idan mai mata ɗaya ya mutu, da zaka je makabarta in ka duba duk kabarurrukan da suke kan layi, kaga kabarin da ya fi kowanne girma, kaga an zagaye shi da dutsuna, to nan mai mata ɗaya ne. Wallahi tausayin masu mata ɗaya nake ji.
To wani mai guda biyu dai ya cika da mamakin cewa ashe dama masu mata ɗaya ɗan za su fahimta su gane gaskiya su dawo kan hanya?
Idan ka ga mutum ya taho yana tura mashin ɗinsa babu mai, kaga fuskarsa ta gijin gijin, kana tambayarsa, "Malam, matarka nawa?" Zai ce ma matata ɗaya.
To masu mata ɗaya ɗan fasin shigo da raddi.
Ina da ja. In dai fitina ce baka so, to ɗauki mace ɗaya ka zauna lafiya alaji, za a tarere ka da komai.
Akwai cikakkiyar muhawarar idan mun je cikin shirin. Shi kuwa wani sun je unguwa da tasa matar sun yi dare, gashi baburin nasu ya mutu mai ya ƙare, amma ita kuma ta yi ɗerere a kai ta ita sauka ta zamanta. Shi kuma sai tura ta yake yi yana haki yana gumi, ita kuma tana share masa wai "I love you sweetie darling."
Tana min tana sannan Allah ya saka da alkhairi, tana gogen gumi.
To kowa dai ya sha inuwar gemu bayan maƙogwaro ne, domin dai ita ta ce haka shine daidai, jinta take kamar sarauniya da kwalkwali an ɗora ta a can gidan sama, saura suna ƙasa ita kuma tana jin mulki.
Haka yake abin, ina ji ni kamar sarauniya, kamar an ɗauko ni irin abin Indiyan nan da suke ɗauko sarakai a sama, haka na ji ni a kan mashin ɗin.
To ko shin su ma masu mata bibiyun sa iya yin wannan sha'ani kuma ta kan uwar gida za a fara ko da amarya? Wai, Allah ya sa kar wacce ta fara hawa ta tunkuɗo ɗayar ai zubar gade har da mai gidan gaba ɗaya shi da yake yin turin. Majin mun je cikin shirin. A hannu guda kuma wani gwaska mai cinikin mushe a shafar fesu ya shiga hannu.
Na san Allah ya hana da ci da siyarwa.
To wai ashe wata ce take siya a unguwa uku.
A ‘yan lemu ta mata siyar ta samu abinci.
Turƙa shi, lalle masu cin farfesu a unguwa uku sai a yi hattara a ƙara kulawa, amma dai idan mun je cikin shirin za mu feɗa biri har bindinsa, ku dai kawai ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu rahmatullahi mai tagwayen alhairai, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa daga ƙarshen watan Janairun da muke ciki ne ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar nan za su fara karɓar kason kuɗaɗensu kai tsaye daga kwamitin rabon arzikin ƙasa na gwamnatin tarayya, wanda hakan ke nuna wani gagarumin mataki na cin gashin kan ƙananan hukumomin. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa, Sunday Dare, ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Arise a daren ranar Alhamis. Kwamishiniyar ma'aikatar raya al'adu da yawon buɗe ido ta jihar Kano, Hajiya Aisha Lawan Saji Rano, ta bayyana aniyarta na ganin gidan adana namun daji na Kano ya zama abin kwatance a tsakanin takwarorinsa na ƙasar nan. Kwamishiniyar ta bayyana haka ne a ziyarar gani da ido da ta kai hukumar adana namun dajin da ke gidan zu. Rundunar haɗin gwiwar soji ta Operation Fansan Yamma ta ce dakarunta sun samu nasarar kashe 'yan ta'addan Lakurawa su shida a jihar Sokoto bayan wani hari da suka kai musu. Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, wanda shine mai magana da yawun rundunar, da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, har ma nuna alhini kan yadda suka rasa wasu daga cikin jami'an nasu yayin da suka kai wa 'yan ta'addan hari. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku.
Kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wuya da azabar gobarar daji ta sa Turawan Amerika suka yi aiki da faɗin nan na wuya ko da magani ba daɗi, suka samo ‘yan bursin wai su zo su kashe wuta.
Bari mu fara da saƙon Yusuf Abdulsalam Ibrahim a inda ya fara da dariya. Ai wallahi in a Najeriya ne guduwa za su yi, ina su ina kashe gobara tunda su ba 'yan kwana-kwana ba ne. Shi ma Abubakar Maja kura cewa ya mu dai fatan mu Allah ya kawo ƙarshen wutar. Da a Najeriya ne kowa nafsi nafsi zai yi, in ji Umar Skora Kura. Ta idan a ƙasa ta ne babu yadda za a yi su kai ɗauki, sai dai su nemi hanyar gudu a ra'ayin Safwan Abdullahi. Shi ma Abdullahi Isa Garko cewa ya ashe kowa da ranarsa kenan. To Allah ya sa sassauta musu hukunci tunda dai sun ba wa ƙasa gudunmawa a wannan fannin. Muhammad dan gwamna cewa yayi wannan aikin shin ƙasa ne, fatan in sun gama a ce kowa ya kama gabansa. Bari mu karkare da ra'ayin Ɗahira Yusuf Magangara Wudil a inda ta ce ai ranka ya daɗe su da inda a Najeriya ne wannan abin ya faru ina tunanin ko ƙurarsa ba za a gani ba, ballantana su zauna kashe gobara. Yau akwai ɗore ce fa ta samu sake.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli wani batu ne da shugaban ƙungiyar masu mata ɗaiɗai a nan Kano Jamilu Wali ya ce ya gano wai inda ka ga mutum ya cika ƙunci da saurin fushi ga yawan faɗa, ka nemar magana ya hayayyaƙo maka. To wataƙila idan ka je ka bincika za ka tarar matarsa ɗaya.
Domin duk mai mata ɗaya baya rabu da damuwa, baya rabu da fargaba. Wallahi tausayin masu mata ɗaya ɗaya nake ji, musamman wanda bai da abin da zai ƙara. Dan in ta gano kai kuti yaumin ne baka da abin da za ka ƙara, na rantse da Allah ka shiga uku. Kai bari ka ji, duk mai mata ɗaya idan ka je ka duba shi ko dai yana da hawan jini ko yana da ulcer.
To ya kuma ce wai faɗan miji da mata na mai mace ɗaya wuyar mutuwa ne da shi, ba ta san a shirya da wuri.
Idan kuma matarka ta huce ɗaya to ba kai ba wannan takaicin. In can an ɓata maka koma can, inna ardi wasi a fatu hajiru fi halaji. Ƙasar Allah mai yalwa ce, in nan ta kunta ta maka ba sai koma can ba, ina za ka koma in mata ka ɗaya? Amma ka sani ba da wasa idan ka shuri kafar matarka kuna kwance sai ta ture ka in tana gaba da kai. Za ta iya wata guda tana fushi da kai, abinci za ta iya saboda kai kawai kakkai farin ciki.
To abin fa ya yi zafi a faɗarsa, don ya ce ko maƙabarta mutum ya je duk yawan kaburburan da suke ciki inda ya sa ido ya lura zai iya gano kabarin mai mata guda ɗaya.
Da za ka je makabarta in ka duba duk kabarurrukan da suke kan layi, kaga kabarin da ya fi kowanne girma, kaga an zagaye shi da dutsuna, to nan mai mata ɗaya ne. Saboda bala'in mai mata ɗaya ma shi sai an sa dutse an ta saboda kare taso.
Wani sai mamakin ya ce shugaban ƙungiyar masu mata ɗaiɗai ne fa yake wannan zancen.
Ni yanzu wallahi addu'a za ku yi min in samu dama ni ma in ƙara in bar wannan shugabancin. Dan wannan shugabancin na gano bala'i ne. Ai zama da mace ɗaya ƙarshen bala'i ne. Kai bari ka ji, ƴan sanda ne suka kama bawan Allah suka ce masa, malam sai mu maka wulakancin da baka taba gani ba. Yace a'a. Yace ai ni da nan shekara 40 da mata ɗaya, ai ba wani wulakanci a duniya da ban gani ba. Ai duk wulakancin duniya zama da mace ɗaya shine wulakanci.
Tana jin kafa.
Ya za ta yi da ni?
Baya fa mun shayi da kai ka ce ita ce aljanna, ita ce mumina, ita ce babu kamarta.
Da na ce wa da hala sharika laha, yanzu na canza wallahi. In ba na canza ba yau na samu dama wallahi. Kai ni da zaka bani kanwar kama wallahi aurewa zan.
To uwar gida dai kar ki zargi Suda, ki ce shi ne ya haɗa za a ƙara miki kishiya, ko da dai wani mai guda biyu ya ce gaskiya ce kawai take yin aikinta. Shi ya sa ma Allah ya sa shi kansa shugaban na masu mata ɗaya ɗan ya gano, don haka shi mamaki ma kawai yake, dama ashe masu mata ɗaya ɗan za su fahimta su gane gaskiya su dawo kan hanya.
Idan ka ga mutum ya taho yana tura mashin ɗinsa babu mai, kaga fuskarsa ta gijin gijin, kaga baya nishaɗi, kana tambayarsa malam matar ka nawa, zai ce ma mata ta ɗaya. Ƙarshe ta ɓata masa rai a cikin gida, ga mai ya ƙare, ta ya zai ji daɗi? Sai ka gan shi yana ta gumi, yana sharɓar gumi, ransa a ɓaci. Amma idan ka ga mutum ya taho yana tura mashin ɗinsa, ka gan shi yana nishaɗi, matansa biyu, waccan ta ɓata masa rai, amma waccan kafin ya fito daga cikin gidan mata wanke masa, don haka ba zai ji da ɓacin ran turin mashin da yake ba, ba shi da haushi. Kana cewa malam lafiya, zai kyalkyale ma da dariya ya ce ma wallahi mai ne ya ƙare, nan gurin zan ƙarasa gurin ɗan bumburutu in zuba kawai in gaba.
To idan mai mata ɗaya ne fa?
Ha ba ko kallon kama zai yi.
To ina kuke masu mata ɗaiɗai ga bikin zuwa amma fa sai dai kar a ce babu zanin ɗaurawa.
Ina da ja domin bari ga maka wani abu, mata na biyu sau biyu nake.
Da na yi biyu ta farko ban ji daɗi ba, na kuma sake aka irin wannan hirar taka da muke a yanzu. Irin ta ce ta jawo na sake ƙara wata biyun, ashe iri ɗaya ne. In dai fitina ce baka so, to ɗauki mace ɗaya ka zauna lafiya alaji, za a tarere ka da komai. Na ga mutumin da matansa biyu aka so tsakar gida aka yi ta buga dambe. Babu mafita, abin da ya kawai sai ɗauko kwano. Ringa buga kwankwaran kwankwaran kwankwaran, ce ya ga wadda ta fota ƙarfi.
Ko dai kai ne lokacin da kake da mata biyun watakila ka ɗan sakaya.
A to ban ba ni ba ne, ni ba kai na ya faru ba. Bari in baka wani abu. Idan ka duba yanayin yanzu, mai mace ɗaya ya fi mai mace biyu nutsuwa, ya fi mai uku nutsuwa, ya fi mai mata huɗu ma nutsuwa a yanzu.
An ce fa saurin fushi ne da ku da faɗa.
Saurin fushi da faɗa na gama wannan neca ce take zuwa amma.
An ce kabarin kuma wai ko a makabarta daga an gani ake gane shi.
A to wannan sai dai dan wuta ne, sai dai kabarin dan wuta ne. An taɓa ganin wanda ya je lahira ya fito?
A wai saboda wai kabarin naku za a ga an inda aka jingina masa manyan duwatsu to na mai mace ɗaya ne.
To me dalili?
Wai fushi da yake da shi da saurin fusata.
To yana cikin kabarin ya za a yi? Fitowa zai yi?
Wai duwatsun su ƙara man nauyi.
Ok, to dama kenan an taɓa ganin wanda mai mace ɗaya taɓa dawowa duniya?
To kabarin naku ya yake?
A yadda kabarin kowane mumini yake haka kabarin kowane mai mace ɗaya yake.
To rabon za a yi dai, Suda ya tashi aiki ya yi dare sai karo da wani bawan Allah Yusuf Hassan Ahmad Ɗorayi ƙarshen waya, da tasa matar sun je unguwa sun dawo su ma sun yi dare, ga baburinsu ya mutu mai ya ƙare, amma ita kuma ta yi ɗerere ta ita sauka, ta zamanta abinta, shi kuma sai tura ta yake yana haki yana gumi, ita kuma tana share masa, wai I love you sweetie darling.
Tana min tana sannan Allah ya saka da alkhairi, tana gogen gumi, tana dai mantar min da wahalar da na sha kan in ji na damu akan wahala akan ta da nake.
Yanzu akwai wahala ko babu?
Gaskiya dai ban taɓa jin wahala akan ta ba ma.
Me yasa ba za ka ce ta sako ita ma ta ɗana turin ba, kai ma ka hau ta tura ka akai?
Ka san matan kenan. Ni da na tura ta hakan ma na ji daɗi, sanda ba wannan ba ne na farko ka tambaye ta. In na ɗoyo ta a mashin wasa nake mata in ce ta ji ta kamar sarauniya, ta wasa tana bari bari dan ta ji daɗi in ce ta ji ta kamar a Indiya.
Ni sai ka goya ni a kafaɗar ka ko kuma kai mini bambo ko kuma in kishiro.
Duk abin da kike so haka zan yi, ƙauna ba ta zama laifi ba.
Wai Romeo ne da Juliet ko Sharu Khan ce da Kareena Kapoor?
Wannan ba ɗaya ba ne, muna dai kwatanta yadda sahabban manzon Allah suka kwatanta kyautata mu'amala tsakaninsu da iyalinsu domin mu dace.
To kowa dai ya sha inuwar gemu bayan maƙogwaro ne, domin ita ta ce haka shi ne daidai. Jinta take yi kamar sarauniya da kwalkwali an ɗora ta can sama, saura suna ƙasa, ita kuma tana jin mulki.
Haka yake abin, ina ji ne kamar sarauniya, kamar an ɗauko ni irin abin Indiyan nan da suke ɗauko sarakai a sama, maza ko mata suke ɗaga su haka, haka na ji ni a kan mashin ɗin.
Baki taɓa tunanin ko ki sauka shi ma ya hau ki tura shi ba?
Eh, gaskiya ban yi tunanin haka ba saboda na san ba ni da wannan ƙarfin, amma kuma na yi ta wani sigan dai da shi ma zai ji daɗi kamar yadda na ji. Gaskiya shawarar da zan bayar shine biyayya. Kar ki ji akwai wani abu da zai baki wahala. Kuma tun farkon aure mace ta sa a ranta za ta je ne don ta yi ibada ta faranta mishi. Sunaye kala kala saboda kullum ya ji canji, kar ya ta jin abu ɗaya.
O sunan ma caccanjawa ake?
Eh, salo salo ma, yanayin faɗan ma da salo salo.
To shi wanne kike gaya masa? Shi ya ce yana cewa best.
Eh, ni ma nakan ce mishi bestie ko in ce my love ko mine ko habibu ne. Larabci ne habibi amma da salo daban.
To wai me yasa an za a faɗa ba za a faɗa muryar gwangwara kwan haka yadda take ba sai an kashe ta an lanƙwasa ta?
Saboda ya ji daɗi, ya ji shi na daban ne.
To ga tambaya ku amsa, ko shin masu mata bibiyu sa iya yin wannan sabga kuma ta kan uwar gida za a fara ko da amarya wai? Allah Ubangiji ya sa kar wacce ta fara hawa ta tunkuɗo ɗayar ai zubar gade har da mai gidan gaba ɗaya shi da yake yin turin, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya ɗan tsakuro kaɗan.
Ga alama ra'ayin ne Baba Suda tsokana ya yi, domin guda cikin shugabancin gwagware a nan ƙasa ta Arewa, Malam Musa Rafin Kuka, cewa ya yi: "Bari mu koma gefe guda, mu gauraye ba mu da bakin magana." A wurin da bayan unguwa uku daga hannu ya nuna dantse, sannan ya fashe da dariya ya ce, "Baba Suda, ko ni mai mata ɗaya duk wani lissafe lissafen haka yake, amma na kai kuɗi wani gida zan yi ta biyu nan da bayan sallah. Dole ne duk mai mata ɗaya ya ƙara biyu domin kaucewa wannan yanayi." Abdullahi Wali Zawa ciki shi ma dariya ya buɗe ta ce, "Baba Suda kenan, ai yanzu yanayin da ake ciki masu mata ɗaya sai shiru abinsa, bai cika zancen nasa ba." Balele Abdullahi ya ce, "Ai kan Baba Suda mu a ɗaya ta isa mutuka raba." Yayin da Dini Zaki Kura Gangare yake cewa, "Kullum muna addu'ar Allah ka hore mana mu yi muhalli mai aure domin mu ma mu fita daga sahun su dogo na kwanar jaba." Mansur Toliman kenan. Daga nan sai ka fashe da dariya. Dahiru ta Obar kuma ya ce, "To fa Suda." Daga nan sai ka sa dariya ka ce, "Mu kuma da ko budurwar ma ba mu da ita fa, ta yaya ake gane mu?" Daga nan sai ka ɗora hannu a kaka kwalalo ido. Idris Yahaya Challawa ya ce, "Tab." Daga nan sai dafi haɓa ya ce, "Zancen nan fa Baba Suda, mu dai da muke da mata ɗaya abin dubawa ne." Maman Suhaima faɗowa ta cikin zancen da ba nata ba, ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Baba Suda kenan, to ai yanzu mai mata ɗaya shine mai kwanciyar hankali yasin kaji fa har da rantsewa." Musa Biyan Haruna ya ce, "Baba Suda, kuma jam'iyyar masu mata ɗaya ita ce take da rinjaye a Najeriya, amma ni ina gidan biyu." Samman Alhaji Musa, ga saƙon kace, "Wannan ba gaskiya ba ne Baba Suda, ba za ka iya gane kabarin mai mace ɗaya ba, amma dai tabbas zama da mace ɗaya ba ƙaramar masifa ba ce, musamman ma idan har ba mar'atu salaha ba ce." Sakon ku masu ruwa ya cita a wannan rana, sai dai lokaci ba zai bari mu karanto wasu daga cikin ku ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma yau dai na yi shiru bakin nawa da goro, tunda dai ai kai ka riga ka zama sarki a wannan sabga. Kowa ya zo sai dai ya kawo maka gaisuwa. Kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu tsaya a masallacin Juma'a na Masjidil Quba mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a ta bakin na'ibin limamin Malam Ahmad Ali, wanda yau ya huɗuba akan mahimmancin tasbihi.
Inda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallama da yin tasbihi, sannan kuma ya nuna cewa tasbihi aiki ne da mala'ikunsa suke yi dare da rana, aikin su kenan. Haka nan annabin Allah da ya shiga matsala, tasbihin Allah ne ya ceto shi, shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Haka nan tasbihi shine ƙarshen magana ta 'yan aljanna, wato da za su riƙa yi a cikin wato aljanna. Tasbihin nan shine tsarkake Ubangiji daga dukkanin abin da bai cancanta a danganta shi da shi ba. Wannan tasbihi in bayan Allah za mu riƙe shi haƙiƙan riƙewa, insha Allah za mu fita daga cikin matsalolin da muke ciki.
To Allah Ubangiji ya sa an amfana, za mu tsaya a kasuwar mu ɗauko nan kuma wani gwaska ne mai cinikin mushe a shafar fesu ya shiga hannun su kwamandan bijilante na unguwa uku Adamu Abubakar Fiya-fiya turƙashi. Lalle masu cin farfesu a unguwa uku sai a tara a ƙara kulawa, domin dai ya ce wata mata ce take siya a unguwa ukun. Sunanta Magolosi kuma ‘yar tubuce ma, amma an yi sa'a ya ce wai garinsu take kai shi can su sha farfesun.
Tsakanina da Allah kun samu mushen kaji matattu a hannuna. Ina kai wa FTB tana siye.
A ina?
A ‘yan lemu.
To in ta siya me ake da su?
Tana kaiwa garinsu ita ma ta siyar ta samu abinci.
Kuma ita kaɗai kake sayarwa ko kana sayarwa wasu?
Ita kaɗai yake siyarwa.
To kai musulmi ne?
Ni musulmi ne.
Kana da hankali?
Ina da hankali.
A matsayinka na musulmi baka san Allah ya hana cin mushe da sai da shi ba?
Na san Allah ya hana da ci da siyarwa kuma na yi ladama in Allah ya yarda ba zan ƙara ba.
To kwamandan dai ya faɗa wa jakadan labarin Yakubu Ibrahim Dogarai yadda za su yi da wannan gwaska.
Wannan Allah ba nasara an samu an kama shi wanda yake ɗaukan mushe yake zuwa yana sayarwa, su kuma sai su gyara sai su kai ta jihar Benue. Matakin da zamu ɗauka yanzu zamu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda insha Allah.
To Allah Ubangiji ya kyauta amin, kuma gabanin mu ƙarƙare makarantar koyon Turanci ta Kasai English Center ta fara ɗaukar sababbin ɗalibai masu son koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class, sai kuma level 1 na masu koyon Turanci daga tushe, akwai level 2 na masu koyon gina jimla da fara yin hira da Turanci, sai kuma Level 3 na masu koyan public speaking da presentation. Za ku iya samun fam da yin registration a kantin Laila Sito a kasuwar Tarauni, sai shagon Abdul Rimi da ke gidan ɗan Asaba Zurot. Akwai kuma shagon Iliya India Babies Gumama da ke kusa da masallacin Wahada a unguwar Bakin Zuwo, sai shagon Femi Bookshop da ke cikin ƙofar Nasarawa da shagon Sharu Usman Sadauki da ke ‘'yan koli a kasuwar ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08060353031 ko kuma 07035896720. Sanarwa daga shugaban makaranta Muzammil Ibrahim ya kasai. Za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na wannan rana iya haka. Adam Abubakar Indallahi ne ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.